Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya hababar rasuli sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To a gurguje wannan sako ne zuwa ga Isiyaku Adamu wanda ya iya haikewa Maulana Amirul Wa'izi na Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala da kiransa zindiki kafiri wal iyazu billahi. Me dalili? Saboda Maulana Amirul Wa'izi ne na korewa annabi irin waɗannan miyagun hadisai da aka nasabta masa, wanda ko ni ko kai ko waye ko mi iskancin mutum a gari aka nasabta masa to ba zai yadda ba. To irin waɗannan hadisai aka nasabta wa ma'aiki, Maulana Amirul Wa'izi ne ke korewa wannan ba wahabiyan mutumin yake cewa da shi zindiki kafiri wal iyazu billahi. To bari mu saurare shi yanzu ku ji shi saboda mu san ta yadda za mu yi ƙara fahimtar da al'umma ire-iren waɗannan munanan hadisan. Bismillah, bari mu ji shi.
Yar talla na shiga fejinsa, sai suka shiga suke so wai su danganta Bulama Bukarti da Abdul Jabbar. Abinda Abdul Jabbar da ya yi zindiƙanci ne, kafirci ne. Bulama ko da ya yi wani abu kuskure ne, kuma kuskuren ma wasu sun fahimci akwai kuskure a ciki, wasu sun fahimci ba kuskure a ciki. Da haka ba za ka haɗa Bulama Bukarti da Abdul Jabbar ba. Wannan musulmi ne, ahlus sunna, mai aƙida, mai taimakon musulunci, bai da wani tarihi na kafirci ko na rashin mutunci. Wannan kuma zindiki ne. Ko san Abdul Jabbar zindiki ne, ya zagi sahabbai, ya zagi waye, an ji an kure shi, ya kasa kawo hujja, an yi ko bai ba. To ai zalunci ne ka haɗa kafiri da musulmi, ba ɗaya bane, tunda mu ga tubansa ba.
To alhamdulillah, ya ahbabar rasuli sallallahu alaihi wa sallama, kun ji shi. Babba abin da yake damu wannan bawahabiyan mutumin shine bakin ciki ne ta yadda al'umma suke ƙara fahimtar da a wannan ta Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala. Domin yanzu jama'a annabi suke da buƙatuwa kuma so suke a kare shi daga dukkan naƙa'isu, kamar yadda Allah ya tabbatar da cewar duk wani hali mai kyau to ta da ce ta annabi ce. Wa innaka la ala khuluqin azim, to khuluqun azimun a ko ina na annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To bakin cikin wannan na gaban sa ma zai wa suke yi, shi kuma gashi ba karatu yau ballantana bai da ilimin da zai iya karewa, amma yana da ilimi to ya kare. Ya babar rasuli, bari mu je a gurguje saboda kada lokaci ya ja mu. Mu tafi Musnad na Ahmadu dan Hanbali, imamu ahli sunnati wal jama'a kenan, hadisi na 14,537, Muslim hadisi na 1403, rakami ijmali kenan, far'i na 9, Turmuzi a sunan hadisi na 1158 da dai sauran maraji'u barkatai. Suka ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ra'a imra'atan fa ajabathu. Manzo Allah ya ga wata mata sai ta motsa mishi sha'awa, fa ata Zainabu huwa tam'asu mani'atan fa qada hajatahu, sai je ya samu matar shi Zainabu bintu Jashin, Allah ya daɗe ita, tana jiman fata, ya biya buƙatar aure da ita. Wa qala, ya fito kuma yake gaya wa sahabbai, innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytanin. Ai mace an za ta zo tana fuskanto ka da fuskar shaytan, in za ta koma tana koma da fuskar shaytan. To anan the bottom line is, shin mace za ta fuskanto ka me kake kallo sha'awar ka ta motsa har ta burge ka ka koma gida wajen iyalinka? Kaga dai ba za ka kalli fuskar ta ba ka ce ka yi sha'awar ta, unless if you are sexually impotent, to shine ba za ka kalli ta kai sha'awa ba. Amma kowa ya san inda ake kallo shine ƙirjin mace. Wal iyazu billahi, suka nasabta annabi da kallon ƙirjin mata. Sannan idan mace ta wuce ka, kowa ya san ba da kake kallo ba, sha'awar ka ta ci gaba da motsawa. Kowa ya san bayan da kake kallo. Hausa suka ce mazaunayya. Wal iyazu billahi, haka suka nasabta annabi. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ce ƙarya ne hadisin nan, wannan safihul hilmi ya zo ya ce zandaka ne, kafirci ne, ka ce ƙarya ne a korewa annabi. Kun ji wannan? Mu tafi a gurguje. Akwai littafi mai suna Hadithu Sufyanu Thauri, hadisi lamba ta 76, Sunanu Darimi hadisi na 2261, Shu'abul Iman na Baihaqi hadisi na 553. Amma mu ɗauki ruwayar Darimi, yace ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama imra'atan fa'ajabatu. Manzo Allah ya ga wata mata sai ta burge shi, fa'ata Saudata, sai ya je gurin na Saudatu, wa hiya tasna'u tiban, ita kuma tana haɗa turare, wa inda hani sa'un, tana tare da wasu mata ƙawayenta kenan. Sai suka gano annabi a hannu yake, fa akhlainahu, sai suka bashi sarari, fa qada hajatahu, sai biya buƙatarsa, ila akhir hadith, zuwa ƙarshen hadisi. Jama'a, Idan muka koma Musannaf na Abubakar ibn Abi Shaiba, malamin Bukhari da Muslim kenan, hadisi na 17,199, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama falaqiya imra'atan fa'ajabatu. Manzo Allah ya fito sai ya gamo da wata mata, sai sha'awar shi ta motsa. Faraja ila Ummi Salama, sai dawo gurin Nana Ummu Salama, Allah daidaita, wa inda hani suwatun yad'una ɗiban, tana tare da ƙawayenta kuma suna haɗa turare. Farafa'na ma fi wajhihi, sai suka gane annabi a kame ki, daga fuskarsa suka gane a kame ki. Fa khalainahu, sai suka excusing ɗinsa. Fa qada hajatahu, ya je biya buƙatarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a nan ta tsaya ba, mu koma Musnad na Ahmadu dan Hanbali, hadisi na 18,027, Al-Mu'jamul Awsat na Tabarani, hadisi na 3251, amma mu ɗauki ruwayar Al-Mu'jamul Awsat. Shi kuma suka ce daga Abu Kabsha, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, qala, ya ce baina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jalisun id marrat bihi imra'atun. Manzan Allah yana da wani, sai wata mata ta wuce. Faqama ila ahlihi, sai ya tashi ya shiga cikin gida. Fa kharaja ilaina yaqtiru ma'an, sai ya fito yana yararren ruwa a ka. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullahi, ya jakadan Allah, ka annahu qad kana shay'un, kaman wani abu ne ya gudana. Qala, sai ce na'am, wani abu ne ya gudana. To me ya gudana? Marrat bi fulanatun, wata ce ta wuce ni, wance ce ta wuce ni. Fa waqa fi nafsi shahwatun nisa'i, sai ta tayar min da sha'awan mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa qumtu ila ba'd ahli, sai na tashi na shiga wurin sashin iyali na, kazalika faf'alu, kuma in kun kalli matan mutane sha'awa ku ta motsa, kuma ku yi haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in summary gaba ɗaya in ka ɗauko wannan fa sunan shi Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wanda Allah ya yi mishi cewar in kana neman uswatun hasanatu annabi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. To uswatun hasana me ɗauke da wannan tada, shugaban duniya da lahira wanda Allah bai da kamarsa, shi ne fa yau suke sifanta shi ya fito ya ga matar mutane, ya kalli ƙirji, ya kalli baya, sha'awar shi ta motsa, ba kallon larura ba, ya shiga gida ya je ya jawo matar shi na Zainabu bintu Jahashin, ta fito ta zo. Bayan yayi abin da zai yi da ita, ya zo yake tallata wa mutane, ya ƙara fitowa ya ga matar mutane, ya jama'a, ya ƙara koma je ya samu matar shi na Saudatu, ya yi abin da zai yi da ita mu'amala aure, ya fito yake shelanta wa duniya. Ya ƙara fitowa ya ga matan mutane, ya ƙara koma je ya samu Nana Ummu Salama, tana tare da ƙawayenta, har sun gane a hannu yake, a kame yake. Ya zo ya abin da zai yi na aure da ita, ya fito yake shelanta wa duniya. Ya ƙara fitowa ya kalli matan mutane ta motsa mai sha'awa, ya je ya samu ba'alin iyalinsa ya tara da su, ya fito yake gaya wa al'umma. Dan Allah, dan manzan Allah, jama'a, wannan wani irin annabi muka mai da Annabi Muhammadu ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam? A irin wannan ne fa Akh Rashid ya mana gori, ya ce to wannan annabi tun a 7th century kenan, karnin bakwai, wanda lokacin ana dressing ne, mata suna sa kaya consecutively, conservatively zan ce ma'azarta, suna dressing da kyau. To da yaya yanzu ne wannan annabi ya zo da baya iya mallakar kansa? To saboda Allah, Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya kore, ya ce duka ƙarya ne. Wannan ba wahabiyan mutumin nan Isiyaku ɗan gidan Man Adamu ya zo yake cewa zandaka ne, kafirci ne. Duk wanda ya kore wa annabi wannan to zandiki ne, kafiri. Wato yanzu kenan a tabbatarwa da annabi waɗannan miyagun hadisan kenan. To duka ƙarya ake wa annabi. Ga dalili, da yana yi wallahi tallahi sai sun masa magana, domin ya hana su ɗore. Suka ce innaka tuwasilu, ya ce eh, ai kai ma kana ɗore. Ya ce inni lastu mithlakum, ni ba irin ku ba ne, inni ut'amu wa usqa, Ubangiji na ciyar da ni yana shayar da ni. Haka ya zo a cikin Bukhari hadisi na 1962, Muslim ya kawo 1102 raƙami far'i kuma 55. Da ya yana yi yana zama ya kalli matan mutane har ya koma gida ya je ya wannan ya zo yana gaya wa mutane, wallahi tallahi ba za su bari ba. Dan ya hana su zaman kan dokin haya. Suka ce to yaya in ya zama dole sai mun zauna? Ya ce to ku ba hanya haƙƙinta. Suka ce me haƙƙin hanya? Ya ce qattul basar, ku rantsa ido. Haka Bukhari ya kawo na 2465, Muslim ya kawo 2121. To wannan shine part 1, ma haɗa part 2. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.